Yanzu yanzu a daidai lokacin da muke gabatar muku da wannan shiri na jawaban Bello Turji, wanda a cikinsa ya ci alwashin kashe Sheikh Murtala Asada bayan ya yi garkuwa da shi. Mun samu labarin rasuwar ɗaya daga cikin mabiya na Alfurqan Huda TV, wata baiwar Allah wacce take bin mu dare da rana, shirye-shiryen mu ba sa wuce ta. Mun ji labari Allah ya mata rasuwa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ji kanta, ya gafarta mata, ya sa ta huta. Ina nema mata alfarma wajen ɗaukacin mabiya da a yi mata addu'a, a ce amin. Ya Ubangiji, ka ji kan wannan baiwa, ka gafarta mata, ka haska kabarinta, ka sa ta huta. Allahumma ighfir laha warhamha wa thabbitha inda su'al. Har yanzu ba a kai ta ba, muna roƙon Allah ya ba ta ikon, ko da yake ta mutu yau Juma'a, ya tabbata a hadisi wanda ya mutu na Juma'a ma ba a yi masa tambayar kabari, a matakar musulmi ne mumini. Muna roƙon Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya sa aljanna ita ce mata. Allah ya ba wa ahalinta da mai gidanta, Allah ya ba su haƙuri. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da a yaƙin sojojin Najeriya da 'yan fashin daji, musamman Bello Turji da tawagarsa da makamantansa. Wannan shine karo na 10 a cikin waɗannan shirye-shirye. A ɗazu mun gabatar muku da shiri na musamman game da kashe uban gidan Bello Turji, Habibu Kacalla, wanda ake cewa Sububu, wanda ya haɗu da ajalinsa a hannun wato sojojin Najeriya, kuma mutuwarsa ta shahara a faɗin Najeriya da ma kewaye. To wannan karan muna tafa da jawaban yaronsa Turji, wanda ya saki da zafi-zafi a daren nan bayan wato magana, wato bayan maganar kashe mai gidansa ta cika duniya. Hankali ya raja akan cewa ya yi magana ne game da kashe mai gidan nasa, sai dai akasin haka Bello Turji ɗin, duk da jikinsa yana ba da amsa da hakan cewa kama akwai wata damuwa a ransa, shi ma san yana cikin wani nau'i na barazana. To amma dai a cikin bidiyon ya nuna dakewar zuciya, kamar ma bai san mai gidansa ya mutu ba, kamar bai san hatsarin da yake ciki na barazanar da shugaban sojojin Najeriya ya masa ba, da hatsarin da yake kewaye da shi, inda ya fito ya kalubalanci Sheikh Murtala Asada tare da ba shi amsa akan ga gurin da yake, ya faɗo wasu yankuna da yake yin ayyukansa na ta'addanci. Abin takaici, a waɗannan gurare ya nemi Imam Murtala ya isa ya je wajen. A cikin bayanansa za mu ji ya ci alwashin kashe Sheikh Murtala Asada ko kuma kama shi Malam Murtala Asada ɗin. Wani abu da ya ɗau hankali a cikin maganganunsa shine yadda ya wanke Matawalle. Muhammad Bello Matawalle ya musanta kasance Matawalle da hannu a ayyukan ta'addanci, inda ya ƙarin bayani game da maganar da Malam Murtala yake yayatawa na cewa Bello Turji da kansa ya ba da labarin Matawalle ya kama barayi, an kai su gidan gwamnati, amma bai amshe makamansu ba. Turjin ya wanke shi Matawalle, ya ce hakan ba yana nufin yana tare da barayi ba. A taƙaice dai ya yi wa Malam Murtala Asada martani, yana mai ba da kariya ga shi wato ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle, wanda hakan ya janyo tambaye-tambaye a cikin zuciya: me zai sa Turji zai kare wanda maki ne a wajensa, wanda shine ministan, ƙaramin ministan tsaro, wanda da hannunsa a neman ran shi Bello Turji da ake, wanda ake ganin tsakaninsa da gwamnati ko jami'an gwamnati ba ga maciji tsakanin shi da su, sai dai tofin alatsi ne? Me yasa ya fito yake ba Muhammad Matawalle kariya? Bari mu ji maganganun Turji.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum, ina yi maku sallama irin ta addinin musulunci. A kwana-kwanan nan na fitar da wani bidiyo wanda nake magana akan Murtala Asada da Bulama Bukarti. Na ji Murtala Asada abun ya yi mashi zafi, yana ta lissahe-lissahe, yana cewa gata gata gata. To ai ba sai ya san inga muke, har ba sai na faɗa mai inga gidana yake ba. A daji nike daga ƙananan hukumomin da na shahi Sabon Birni da Isa da Shinkafi da Ƙaura da Zurmi. Waɗannan ƙauyuka duka-duka ina tabbatar mai duk inga yaje yana iya arangama da mu insha Allahu. Daga nan ma har abin da ya shafi har zuwa Anka, zuwa Birnin Magaji, ya shafi dai zuwa Cafe, duka dai ƙananan hukumomin Zamfara baki ɗaya. Gada ya koma cikin Sokoto yana ci ma manya zarafi, ya ce ba su kamo ko fara ba, ƙyale Turji aka yi, kuma ya ce Fakai nike me, ni na nuna mai inga gidana ke, kuma ya samu talakawan da yake magana da su masu faɗa mai, su faɗa mai gida nawa garan Fakai, mace nawa gari ni Fakai.
Daji nike zaune da dukiyata da komi, har in ma bai sani ba daƙiƙi wawa. Muna ƙara tunatar da shi, mutanen da ka bashi labari, mutanen da yake ra'ayi ne suke bashi labari. Saboda haka muke faɗa mai yayi hankali, in yana so kuma a ɗauke shi ko kuma a yi arangama da shi. To ya ji ƙananan hukumomin da muke gudanar da ayyukanmu, Zamfara baki ɗai, mun hidda mai birnin Gusau. Duk ƙaramar hukumar da yana iya rinƙa fita daji yana afka muna. Mun yi alƙawali mu kuma sai mun kawar da shi. Insha Allahu, in dai Allah shi ke halitta bai yarda da shi, in dai bai yarda da Allah ka halitta mutane ba kuma shi ke kashe mutane, to mu mun yi alƙawali in Allah ya yarda, mun yi imani da Allah shi ke halitta, shi ke komi. Insha Allahu muna roƙo ne da siffofin shi, Allah da sai mun kama shi ga hannu. Sannan daƙiƙi wawa Murtala Asada, in ga baka sani ba, kacce abin da ya gama ni da Dullu, na mata wai ni je Sokoto ‘yar uwata Dullu ya halba, to baka ma san yanda aka yi ba, dan Allah ka koma wanda ya kira ka, ya faɗa ma, sai ka sake magana da ni. Ka haɗa shi da ‘yan uwanka duk da annan ƙauyukan, ka tambaye shi. Ni wallahi Allah shi adda wanga sunan, ba ni da ‘yar uwa Sokoto, ba ni da ‘yar uwa da ta taɓa arme Sokoto. In faɗa ma gaskiyar labari. Abin da addalilin muka yi faɗa da Dullu, shanu suka ci dawoyin mutanen Kwari, suka je suka halbi mutanen Kwari, muka je muka anso mutane, muka je muka yi faɗa da su. Ka je ka tambaya, Kwari tana cikin wacce, tana cikin riƙon local government ɗin Shinkafi. Ka je ka tambaya ba ƙauye wawa da kake ta cima manya zarahi, ba su tai sun kai komi ba, su yi komi ba. To in ka iya har sai ka tsaya an baka dama, ba ga ƙungiyoyi na an ba su dama na 'yan sa kai suna kashe mutane ba. Kai ma ka hau ka to ka kashe wanda kaka son kashewa. Kuma na faɗa ma ka bar tsayawa can kana, "A, an yi kaza, a, an yi kaza, a, an yi kaza." To ai wannan a calanci ne ka kai, kana tona ma kanka asiri. Kana iya hana Matawalle hulɗa da mutane, matsayi ne na gwamna shekara 8. Mu ko da muka ce Matawalle, mu ba mu ce mai ɓarawo ba, ka fahimta daƙiƙi wawa. Abinda mun ka ce Matawalle, mu mun kashe ɓarayi, kuma ya kai su gidan gwamnati bai anshi bindigogin su ba, mu shi muka faɗa. Mu ba mu wa Matawalle sheri ba, kuma ba mu ce mai ɓarawo ba. Kai kace mai ɓarawo, kai kace yana tare da ɓarayi, ni ban ce mai ba. Amma abun da ni ce mun kashe ɓarayi, ya kai su gidan gwamnati. Kuma ka koma can ga waccan maganar, ta sai ka saurara. Kuma ita muka faɗa ma, kuma ita muka ƙara faɗa ma duniya. Don hakan ga ka koma nan wai ka tara mutane waɗanda ba san kwanya ba irin ka, kana taya kana faɗa masu, "Ya, ya, ya, ya." To shi ya ka taho da suwa, ka ce a bakka ka duk irin motar da kaka so, ƙananan hukumomin ga fa ka san su. Wada ka san birnin Sokoto ka san ƙananan hukumomin ga. To mi kaka tsaya kana mutane ƙarya yau daban, ta gobe daban? Ni wani da ka faɗa ma a zahiri, ka ce ka san inga nike. Wallahi in ka zaka inga nike, wallahi ka kwaso irin zuga ka zaka inga nike. To billahi allazin wa rasulahu sai dai a haiha wani ba kai ba. Wallahi in Allah ya yarda, kuma in kana gardama, Bello Turji na nan ƙasar duniya zaune. Kai baka isa in ce ga inga gida na ke ba, ko da kaka wanga bambamin baka tuwa fa kai ɗin to ka kashe mutane, tunda nan nike zaune, har sai ka tsaya kana faɗa ma jami'an tsaron. Ka taho ka faɗa masu, ka taho da su ka kawo su inga nike zaune. Yahi duk ka faɗa masu, ko kuma shi mai kiran ka ya ce ma ga inga muke. Ka ta haɗa da shi da jami'an tsaron duk ku taho tare. Kaga sai ka zo ka diba shin jami'an tsaron sun zo wurin ko ba su zo ba. Eh? Kaga shi ne gaskiyar labari, amma ba ka komawa ka zo ka yi zanne kana tar da mutane, kana lalata ƙasa, kana sa ana kashe talaka, ‘yan uwanka da ba su ji ba su gani ba, kana ƙarya, kana ci da addini, kana ci da addini. Ka tuna annabi fa inga yi wa'azi da sauransu, babu inga ya zage wani. Amma ka koma teburi kana ka buga wanga benti, ka yi mi, ka ce ai kaza, haba da Allah. Daƙiƙi, ga ka zama dabba kamar ka, kana ɗaukar wani dabba cikin daji mara ilimi, ya hika ilimi, ya hika wayo, ya hika sanin darajar Ƙur'ani. Ina gode ma Allah, al'ummar duniya, duk wanda ya ga na kuskure ina bashi haƙuri. Na gode, haza wassalam.
To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, haka shi Turji ya bayyana a cikin wannan bidiyo na kimanin minti 5 tare da cin wannan alwashi. Kuma abin mamaki, har yana tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofi maɗaukaka. Yana ikirari da ya fi Malam Murtala Asada sanin darajar Alƙur'ani da sanin darajar mutane. Wannan shine ƙarshen duniya fa. Kamar yadda muka daramomi kala-kala, Ado Aleru an zo an yi bikin naɗa shi sarki bayan dubban mutane da ɗaruruwan mutane da ya salwantar da rayukansu, da dubban mutane da ya jefa a cikin firgici da razani a yankinsa.
Da garkuwa da mutane da ayyukan ta'addanci manya-manya. Ƙarshe aka ce an naɗa shi sarki. Wani abin mamaki, har da wasu daga cikin waɗanda ake gani da uniform na jami'an tsaro, ana ganin Allah dai kyauta. To kuma gashi yanzu Turji shi ma ga irin maganganun da yake yi, shine yake alakanta wani da rashin darajta Alkur'ani, yake maganganu makamanta wani abun kunya ne a ce halakakken ɗan ta'adda irin Bello Turji ya fito yana wa addini, yana ƙoƙarin ya jingina kansa da addini. Ba shakka wannan cutar da addini ne. Har gobe muna kai kukansa wajen Allah da shi da ire-irensa waɗanda suke ɗaukar makami suke abin da Allah baya so da sunan addinin, ko suke ƙoƙarin su alakanta kansa da addinin. Kuma Ubangiji Subhanahu ta'ala shi zai ije mana sharrin su, kamar yadda Allah ya nuna mana ƙarshen Sububu. To shi ma Turji, Allah ka kawo mana ƙarshen sa da ka kawo mana ƙarshen irin su Shekau. Duk wanda zai tashi hankalin al'umma ya zama fitina ga al'umma, ya Allah ka tashi hankalinsa kowaye. Don haka muna jira mu ga me zai faru, domin ga irin yunkurin da sojojin Najeriya suka yi a kansa, kuma abin da ya faru na kashe Kacalla wannan mutum, to shi ma fa tana tafa kansa. Sawa'un sun kashe shi kuma ba su kashe shi ba, dama dai duka mai rai dole zai bar duniya. To amma dai muna sa rai a gwamnati ta yi abin da ya kamata. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.